Ba tare ɓata lokaci ba, zan fara sanar muku da cewa pioneers, albishirinku, ina taya ku murna, duk wanda ya san cewa yana mining din Pi Network. So abin da sana kawo muku wannan update din mai zafi, idan ka je ka duba akan dashboard ɗinka na Pi Network, za ga bidiyo, kai danna, za ka playing, za ka ji abin da Kokkalis yake magana akai. Yana magana akan cewa za a shiga open mainnet, ko in ce open network 2025, watan quarter 1 zuwa. Kun gana muku kwanakin bayan muku bidiyo nake cewa masu cewa fa Disamba fa ba lalle ba ne ba, saboda official mu ba mu ga sun faɗa ba. Kuma tun duk wanda yake mining din Pi Network, ba za ka baka taba ganin Pi Network, founder na Pi Network ko su core team sun fito sun ce za su yi open mainnet ba, ba su taba ba. Amma he gashi yau an wayi gari, yanzu muna nawa ga wata ne? Muna 22 ga watan Disamba 2024. Ya yi bidiyo ya faɗa, kai ma ka shiga zaka je ka duba gani, kuma zan muku play din shi a sama, za ku ji magana da yake akan cewa za a shiga open mainnet, watan open
Hi pioneers! We have reached the remarkable achievements of 18 million KYC people and 8 million people migrated to mainnet. As such, Pi will launch Open Network in the first quarter of 2025. This time frame will allow the network to have more pioneers migrated to mainnet and included in the open network, thus reducing the gap of the KYC and migrated people. It will also support the network in reaching its 10 million migration goal under the open network conditions. We have always prioritized accessibility and inclusivity. And therefore, we want to give more pioneers the opportunity to use their Pi once Open Network launches. More Pi on mainnet also means more engagement and stability in the ecosystem. For more detailed information on the Open Network launch, read the full announcement we made today.
Za a shiga open mainnet, watan open network, quarter 1 2025. So abin da nake son gaya muku anan shine, kun ga irin abin da muke gaya muku cewa mutane da yawa suna ganin Pi Network ƙarya ne, mutane da yawa suna ganin cewa shirme muke zuwa muke kawo mutane akan cewa muna kawo abin ƙarya. So mu ba maƙaryata ba ne ba, ba ma kawo abin ƙarya. Kai da ka zo kake hana mutane su yi mining din Pi Network, to kaga ka zalunce su, ka cuce su. Kuma kun ga yadda duniya take juyin da juya hali. Masu kuɗi ne za su dawo talaka, marasa kuɗi kuma za su dawo masu kuɗi. Dama shekara 5 nake gaya muku wani abu. Kai da kanka sai ka zauna kai tunani ya gani, ya za a ce ana mining ɗin abu shekara 5 zuwa 6 kuma abin nan a kasance ƙarya ne? Ta ya za a ce wai Kokkalis mutum guda ɗaya zai zo ya yaudari duniya gaba ɗaya? Kai ka san ba zai yiwu ba. Mu Najeriya mu nawa ne muke mining ɗin Pi Network? Ka je China ka ga yadda China suke mining na Pi Network. Ka je Indonesia ka ga yadda suke mining na Pi Network. Ka je a Vietnam ka ga yadda suke mining na Pi Network. Ka je kai ga sanan ƙasashen Asia ne, America ne, Germany ne, Europe, duka ana mining din Pi Network. Sai kai dan Najeriya ba ma ka binciken komai, kawai ka zo ka ce ai Pi Network ƙarya ne, kawai ka ce ƙarya ne Pi Network. Haba malam, ai ka zalunci wasu, ka zalunci na ƙasanka, ka zalunci abokananka, ka zalunci yayyinka da kannanka da mamanku. Maimakon ka zo ka ce wannan abin ba kuɗi ba ka ce ka saba, kyauta ne. So sai kuma magana akan GCB na domin kowa wasu na ganin ma abin ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba. Kaka ce ba zai yiwu ba, kamar da ka faɗin ya tabbata, tunda ba a taɓa yin mining ɗin wani coins akan waya ba sai Pi Network shi ya kawo wannan tsarin. Bitcoin, idan zaka mining Bitcoin kana buƙatar kwamfuta masu tsada, akalla baka da jari a ce kana da wata dala miliyan 20 kafin ka fara mining din Bitcoin. Ina kake da wannan kuɗin? Amma Pi Network a 2019 March ya zo ya kawo tsarin mining a waya ba tare da jan wuta ba, saboda shi wancan kwamfuta din suna jan wuta sosai, suna mene, suna jan wuta over. Ba wata ƙasar ma ba sa yadda a yi mining din Bitcoin saboda jan wutar da yake. To amma Pi Network sai ya kawo sauƙi, da wayarka zaka danna kai mining ba tare da ya ja ma komai ba. Datan ₦100 ma ta ishe ka, kai sati kana mining din Pi Network. To shi yasa muka gani inflation yayi yawa, yunwa za a yi. To yunwa ta tabbata ko bata tabbata ba? Shekara 5 fa nake gaya muku wannan abu. Yau gashi kuma nazo ina tuna muku. Shekara 5 baya zuwa 6 nake ce muku, idan ka san kana da waya ka shigo ka zo ka mining din Pi Network, domin za a shiga wani rayuwa, kuncin rayuwa na talauci da yunwa da tsadar rayuwa. Wasu na ganin abin ƙarya ne, to yanzu ga abin ya zo ya tabbata. To haka zalika kuma ga Pi ya zo ya tabbata. Yanzu zan play din wannan bidiyon, za ku ga abin da shi Kokkalis yake magana. Shine founder na Pi Network. Kuma wannan mutum har yanzu ba san waye creating din Bitcoin ba. Kowa dai ya san Satoshi Nakamoto shine yayi founder na Bitcoin, ba a san kowaye ba. Amma mu a sashen mu da binciken mu ya nuna mana wannan mutumin shine, saboda duk duniya ba wanda yake karantar da blockchain technology In ba shi ba. Manya-manyan kwasa-kwasai a duniya wanne ne? Ka ce min Ethereum da kuma BNB. So su nan founder na BNB ɗalibin shi wannan mutumin ne, gashi nan Kokkalis. Haka zalika shi kan shi mai Ethereum shi ma ɗalibin Kokkalis ne. Shi ne. To sai ka zauna ka tunani, shi kuma waye ɗalibin, waye mai gidan, waye malamin sa, wane ne? Shi kadai aka ba dama yake karantar da a cikin Stanford University na America, yake karantar da blockchain technology. So shawara nan shine, idan ka san cewa Pi Network ɗinka baka je ka yi KYC ba, ka je ka duba, zaka ga sun turo maka da KYC. Ka tabbatar ka je cikin YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Pi Network, zaka ga bidiyo da Hausa, sai ka kalla so ɗaya, so biyu, so uku, har sai ka fahimta, sai ka zo ka fara yi. Kuma dole sai kana da a national ID card na plastic da kunna zaka ID, zaka yi KYC ɗinka. Ka tabbatar abin da na faɗa, in zaka je yi duka bai fi 2,000 ba zaka bada, amma a fito ma da shi mai QR code a cikin shi, mai wani bakin abu a cikin ID card ɗin, irin wannan shine fi. Kana yin abin ka, ka tabbatar kuma hoton yayi clear, za a ɗauke ka yayi komi da komi. Kuma ka tabbatar bayananka da ke cikin ID card ɗinka shine a cikin Pi Network ɗinka ka rubuta. Kun gane? Kuma kakka yadda da wani a wannan space ɗin, kaka kuskura ka mika mani wai kawai yi min Pi, yi min KYC, domin yanzu ana nan case da yawa a police station na mutane, mutum ya bada waya a mai KYC, wani ya lallaba ya kwashe ma Pi Network ɗinka, ya je ya saida ko ya je ya ɓoye wa 'ya'yan shi da maman shi, kai kuma ya baka oho. So wannan abin yana nan yana faruwa da yawa, mutane da dama ba yadda, mutane ba amana nake so in ce, mutane ba amana. Za ka yadda da mutum ka ce ga waya na da Allah yana so kamun KYC? A'a, an wuce wannan zamanin. Kaka kuskura, duk abin da ake yi ka yi da kanka. Za ku ina tura muku da bidiyo. Masu tambaya na cewa sun ga bana magana akan abin da ya danganci mining, ƙarya kake yi, baka bibiya na. Shi yasa na buɗe group a WhatsApp da Telegram, na ce duk mai so ya shiga, mai buƙata ya koyi yadda ake harkar mining, ka samu jari, ka samu kuɗi a wannan zamanin da muke ciki, a ringa biyan ka da dala, domin ko aikin da kake yi wala ba za a biya ka da dala ba, sai da a biya ka da naira, kuma naira darajar ta ya karye. So na ce ku zo, ga dama ta samu, ka zo ka kai maka taimake kanka. So ba lalle ba ne sai ka gani a TikTok na zo ina magana ba. Muna can muna ci gaba da gashi, muna nome noman mu a cikin group na WhatsApp da Telegram. In ka ce wa kana jira na ne ka gana social media na zo ina magana, kana ruwa. Muna can muna abubuwan, ban ma da lokacin social media. Na biyu kuma, kakka yadda da wani, duk wanda gan shi a buɗe wani page ya ce ni ne shi, ya ce wa ga dala ka zo ka siya, ko kuma ga Pi Network ka zo ka siya, ko ga Sidra ka zo ka siya da hotona da sunana, ba ni ba ne ba. Ko mutum ya zo ya ce ma wai ka zo ka sa kuɗi, ga wani abu ka sa kuɗi, ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba. Masu zuwa suna amfani da AI suna bata min suna, kuma ku kiyaye kanku. Duk ran da na jiyo kanku, wala ba za ku ji daɗi ba. Duk ran da kuka kuskura na jiyo kanku, to wallahi tallahi mutum zai gane kuran shi. In ma kana yi ka daina, domin duk ran da na tashi ma nawa ba za ka daɗi ba, zan nuna maka ɗayan fuska na. Kun gane? So kakka yarda da wani wani ya ce ma ni ne. Idan wani ya ce ma wai ga ku zo za ku harkar kuɗi da shi, shine ni cizo ne, to ka ce mai ku yi video call. Ai ka san murya na kuma ka san fuska na. Duk da yanzu wasu na zuwa suna amfani da AI, mutum ya je editing wani waye ko editing kai murya ta daban, dan ubanka shege. So wannan shine a taƙaice abin da na gaya muku. Ka je kai KYC ɗinka na Pi Network, ka je kai KYC ɗinka na Sidra. Idan ka san baka fara ba, kai ƙoƙari ka je ka fara, har yanzu kana da lokaci. Sannan akwai Telegram, mai so ya shiga cikin group ɗina na Telegram, ka je cikin Telegram ka rubuta Cizo One Germany, zaka ga group ɗina da hoto na akai. Amma akwai followers kusan mutum miliyan, ai kusan mutum 40,000 da wani abu zuwa 50. Wannan shine nawa. Idan ka ga bai kai haka ba, to ba ni ba ne ba. Akwai wanda suka bubuɗe da yawa da sunana, ba ni ba ne ba. Ka tabbata ka duba da kyau. Bari zan nuna muku kamar da kuka gani a wannan hoton. Kun ga wannan shine account ɗina, kun ga followers ɗin da ke kai. To idan ka ga followers bai kai haka ba ni ba ne, wani ne ya buɗe yake so ya cuce ku. Suna nan da yawa sun buɗe da sunana a Facebook ne, a TikTok ne, a ina ne. Ba ni ba ne, ba ni ba ne ba. Wannan shine a taƙaice abin da na zo muku da shi, labari mai daɗin daɗin gaske. Kai ƙoƙari ka je kai KYC, kai migration. In ba baka iya migration ba, ka shiga YouTube ka rubuta yadda ake migration, shi ma za ka gani. Kun gane? Sai an jima jama'a. Allah Ubangiji ba mu sa'a.
Jama'a, na manta, kaka kuskura wani ya san passphrase ɗinka na Pi Network ko na wallet ɗinka. Kaka kuskura ka nuna ma wani in ba mamanka ba ko kuma wanda ka yarda da shi.